Assalamu alaikum. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na farko, bayan gode wa Allah da yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna yin marhaba ga babban malamin Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Kuma a gurguje zan so kafin malam ya fara gabatar da karatun da zai mana, zan so na ɗan wani jawabi kaɗan domin malam ya samu wani bayani takaitacce game da wannan unguwa da wannan masallaci. Hakan nan baƙi waɗanda yawanci suka zo ba ɗan nan unguwan ba ne su san jawabi game da wannan masallaci da aka zo buɗewa da kuma tarihin sunna a wannan unguwa. Aka maka nahu, tun da aka fara da'awar sunna aka yi wa Jama'a Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna rajista a 1978, to kusan tarihin kafa wannan masallacin kenan. Tarihin kafa wannan masallaci kenan daga lokacin da aka yi wa Izala rajista 1978. So wannan masallaci a yanzu haka yana da kwatankwacin shekaru 47 daga lokacin da aka asasa shi, tun yana ɗan ƙaramin haka, daga gefe ya dinga faɗaɗuwa, ya dinga faɗaɗuwa daki-daki. Ban sani ba, da Allah wannan shine faɗuwar shi kusan na huɗu ko na biyar, Allahu a'lam, amma dai tsawon shekara 40 da kusan bakwai kenan da kafa wannan masallaci. Akar maka za wannan unguwa da akwai zakakuran Ahlus sunna waɗanda suka yi da'awa zuwa ga sunna kuma suka tsaya tsayin daka tare da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da wato su da'awar sunna ba za a gama ambaton ta ba sai an ambaci sunayensu. Wato da akwai Alhaji Adoka, direban Sardauna, kuma duk wanda ya san tarihin Izala ya san cewa akwai mutane biyu waɗanda su suka yaɗa ƙasar ɗin da'awa na Izala, da Alhaji Amfaro Tudun Wada Ibaidon, da kuma Alhaji Adoka, da Lawan Amfaro Tudun Wada, da kuma Alhaji Adoka wanda yanzu karatun nan da muke ina ji ana ci a cikin gidan shi. To Alhaji Adoka ga layin shi can kusa kusa da mu a karamar lawo. Wannan malami, wannan Malam Aliyu, limamin wannan masallaci na kansu salawat, kuma shine limamin juma'a na masallacin rehabilitation a nan kusa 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 da asibitin gwamna a wannan unguwa tamu muna da masallatai shahararru wanda suka fi shahara na juma'a guda uku na Ahlus sunna, amma sun fi haka gaskiya. Amma dai shahararru guda uku, akwai masallacin rehabilitation inda shi Malam Amiru ke sallar juma'a, akwai masallacin da Malam Aliyu, Malam Muhammad Sani Kaguri yake limancin juma'a, masallacin da aka kona mai martaba Sarkin Zazzau ce ya ya sake ginawa ya gina, Malam Muhammad Sani Kaguri ke limanci. Sannan kuma akwai masallacin da ni nake limanci, shine masallacin juma'a na ASD Alhaji Sani Dauda. Hakikanin gaskiya wannan masallaci makaranta ce a karamar lawo. Shi yasa aka dage akan cewa lalle ka zo wannan masallaci domin ka karantar da mu abin da ya ci ne gadon gidanku, shi ne kuma gadon annabci. Sun ma'awasna kitaban da ina safaina min ibadina, karantar da aƙida, karantar da addini wanda kake kai, kuma duka annabawa abin da suka gadar kenan. A tare da mu a wannan majalisi da akwai shi shugaban majalisar Izala ta wannan gunduma, a Alhaji Ahmadu gashi can da dara, shi ne can a zaune. Sannan kuma da akwai shi Chief Imam na wannan masallaci kuma limamin da rehabilitation, Malam Amiru Abdullahi, yana ina na gashi can a zaune.
Ah, masha Allah.
Sannan a gaskiya da akwai malamai a nan da dama, irin su Alhaji Muhammadu Indi yana can, su Malam Dan Bara da sauran malamai waɗanda aka maka namu bayani akan gudunmuwar da suka bayar don kafuwar sunna a nan tsallaken gada. A gaskiya wata muhadara ce mai zaman kanta. Don haka a taƙaice ne malam, wannan masallaci shi ne masallaci na Ahlus sunna na farko wanda ne muka sani da aka fara tsayi da sallah bayan shigowar da a wani Izala, to wanda ne masallacin farko a nan tsallaken gada. Aka maka na wannan unguwa na cike da ɗaliban ilimi da makarantu na islamiyya da na hadda da na sanawiyya da sauransu, kuma mutanen wannan unguwa sun daɗe suna shauƙin ka zo domin ka Karantar da su abin da Allah ya sanar da kai. Malam, muna maka barka da zuwa, muna addu'a Allah ya taimake ka, Allah ya baka sabati, Allah ya wa zuriyarka albarka, Allah subhanahu wa ta'ala ya amfani mu da ilimin da za ka karantar da mu. Sannan kuma kira zuwa ga jama'a da suke cikin nan masallaci, da Allah a natsu, kyakkyawan sifofin ku da ɗabi'un ku da muka sani na natsuwa ɗin nan, to ita ne za a kasance a kai. Babu amsa waya, mai waya ya kashe, ɗaliban ilimi su samu note book da ɗan takarda da biro a dinga jotin, domin shi kanshi malam kaga zai iya mu'amalar da ka, amma yana rubutawa. Don Allah a yi ƙoƙari a samu fa'idoji a rubuta daga wannan muhabara. A kan makallahu, Allah ya saka mana alkhairi, kuma Allah ya baka nasara akan wannan karatu da za ka karantar da mu. Allah ya sa maka dacewa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, alhamdulillah da ya kawo mu wannan anguwa taku da kuma wannan masallaci mai ɗimbin tarihi da albarka, domin mu yi ma juna nasiha da wasiya, kamar yadda Allah ya ce wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Ko juna wasiya da gaskiya tare da hankuri. To, an ce muhadara za yi magana kan tarbiyan matasa ko kan me? Zaburar da matasa. Zaburar da matasa akan aikin alheri. To, sha'anin matasa wato kamar takobi yake, takobi mai kaifi biyu. Matasa kamar takobi ne mai kaifi biyu. Ɗaya kaifin alheri ne, ɗaya kaifin kuma wa iyadu billahi sharri ne. Kamar yadda muka samu bawan Allah nan ya tashi karanta muna ayoyi cikin suratul Nur, da gani kun san matashi ne, yaro ko? To haka kuma akwai dubbai irinsu, ko da muka shigo anguwan nan ma a can tasha za ka gansu, daga ganin su ka san mutanen nan suna buƙatar nasiha. Matsalar da ake samu, shi yaron nan da ya mana karatu, yana buƙatar nasiha, yana buƙatar ilimi. To amma kuma yawancin su ake wa wa'azin. Su wayancan ɗin ina suke? Suna can tasha ko? Ba sa zuwa majalisar ilm, majalisar zikir, majalis na wa'azi, ba sa zuwa. Shi yasa mun zo wani lokaci wa'azi da muke yi, muna wa juna kanmu wa'azi ne, wanda suka fi buƙatan shi suke ƙishirwar shi ba sa samun shi. Ashe dole mu canja salo kuma ya zama muna kai wa'azin zuwa ga waɗanda ke buƙata. Misali, wayannan 'yan tashan nan da kuka gansu nan sun sa bulani a jikinsu ko sun nannaɗe gashinsu, da an ɗan ba su ko da 1000 ɗaya aka tattaro su aka ce ku zo ku ci abinci sannan ku yi saurari wa'azi. Tambaya kawai nake so yi, za su zo ko za su ba?
Za su zo.
Za su zo?
Za su zo.
To mu canja salon wa'azi. Mu yinka yin wa'azi inda yake amfani, ba wai bai amfani a wurin sauran mutane ba, amma akwai wani abu da ake kira tahsilul hasil. Kamar liman ne bayan sallan asuba in ya sallame sai ya tashi wa'azi ya ce ma mutanen da suka zo sallah, yana gaya musu falalan yin sallan asuba. Athqalu salati ala almunafiqin salatul isha wa salatul fajr. Yana gaya mutane falalan sallan asuba. To wanda ya san falalarta har ya alwala ya fito ya yi sallah tare da kai asuba, shi ya kamata yi wa wa'azi ko wanda ke ce yana bacci? Yawanci wa'azin mutane ya tsaya akan haka. Tahsilul hasil. Yi ma wanda yake baya buƙata wa'azi, wanda ke buƙata yana kwaɗayin shi bai samun wa'azi. Mafi yawan ko da cikin masallacin nan ka duba shine al'umma, misali ne. Za ka iya cewa 80 cikin 100 duk yara ne matasa. Ainihin dattijai wanda suka fara wurwura ‘yan kaɗan. To ashe mustaqbal na yara ne, wato nan gaba kullum a dinga kula da yara. In kana so ka ga al'umma ka duba yaranta. In ka gansu ana tarbiyyarsu, kuma tarbiyya ingantacciyar tarbiyya kan hanya, to insha Allah wannan al'umma gabanta yana da haske. Amma in ka shigo al'umma ka ga matasanta ga sunan a wargaje ba tarbiyya, to tabbas wannan al'umma halakanta ya zo. To mu a wannan al'umma mukan samu sanyin zuciya in muga irin yaran nan masu karanta Kur'ani. Domin karanta Kur'ani shi kanshi yadda ake koya ma yara a ƙasar nan, la shakka ana yi. Duk islamiyyar da kaje zaka samu yara suna karanta Kur'ani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha la yarfa'u bi hadha alkitab aqwaman wa yad'u bihi akharin. Lalle Allah zai ɗaukaka wata al'umma da wannan littafin kuma ya ƙasa da wani su. Ba wani abu ba ne, hadis ne Umar bin Khattab ya ruwaito shi cikin hadisai kaɗan da Umar ya ruwaito da Abubakar Siddiq, hadisan su ‘yan kaɗan ne, amma kowane hadisi ƙunshe yake da ma'ana da ilimi. Wani bawa ne aka yanta, Ibn Bazza, mahaddacin Qur'ani kuma ya iya ilmin fara'id. Umar bin Khattab yana khalifa ya zo wani gari a Safan kusa da Jidda, hanyar Jidda ta wuce Juhfa mai zuwa Makka. Sai gwamnan da ya bari a Makka, wali din shi a Makka, da ya ji Umar khalifa ya zo kusa da gundumar shi koko jihar shi, ya ce bari ya tashi ya kai mai ziyara ya gaishe shi. Yana zuwa Umar ya ce ba kiran shi ba, to waye ka bari a Makka? Ahlul wadi, wadi wani Makka dan sai ne rafi, waye ka bari mutanen rafi? Sai ya ce mai shi na bar Ibn Bazza. Ya ce Ibn Bazza, ya daga jin suna san ba suna Laraba ba ne. Man Ibn Bazza? Kuma yana da ilimin rabon gado. Sai Umar ya ce lalle lalle ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle Allah zai ɗaukaka wa'yansu mutane da wannan littafi. Kun ga wannan bawa maula, inda yana magana mulki ma ba magana su ko, amma gashi Allah ya ɗaukaka shi, an bashi shine riƙe da Makka, deputy governor, kuma yana sallah da mutane a haram a lokacin Umar. Wa ya dawo biyu akharin, kuma su ɗayan Larabawa, ɗayan Quraysh, domin ainihin garin Quraysh nan Makka da yake mulki da abubuwa karatu, an ce duk abun nan bayan ɗayan sahabbai mawali ne, Irin Ibn Sirin, Ibn waye, duka su sai suka zama malamai. Su kuma wancan fa daga rigiman mulki da rigiman sha'anin duniya, sai Allah ya ɗaukaka wayannan, su kuma wayancan ya ƙasa da su. To in mun ga yaran nan suna zuwa islamiyya, suna karatu, ana koyar da su littafin Allah, ana koyar da su addinin Allah, to insha Allah da wayannan mutanen yaran Allah zai ɗaukaka wannan al'umma. To amma in ‘yan kaɗan ne cikin tekun fasadi, bai hana Allah ya halaka al'umma. Domin ku hadis da aka rawaito daga Ummu Salama ko ku Aisha, take cewa Annabi, ana haliku wa fina salihun, shin Allah zai halaka mu a cikin mu akwai salihai? Yace na'am idza kathura al-khabath, in barna ta yawa, in barna ta yawa Allah zai halaka hadda salihan. Kuma sai dai mai abun farin ciki, za a tada kowa da niyyar shi, kowa za a tada shi da niyyar shi, amma halaka dai kan za a halaka. To ku yau da kuke cikin gari, yaran nan irin wayannan masu zuwa islamiyya, in an kwatanta su da kuma fanɗararrun haka, ku faranta mana ciki mana ku ce eh masu kirki liman masu kirki sun fi yawa. To ko ta anguwan ne fanɗararrun suka fi? Eh, wannan nasir. Wata anguwa ce.
Yanzu da malam da ka fara zuwa ai ka fara ganin su daga sha.
Eh?
To ba su kike su wuya ba da.
Ko an yi 50-50. To matasa, wannan wa'azi naku ne. Kakku yadda lalatattun yara su fi ku yawa. In sun fi ku yawa, halaka za ta zo. Duk kirkinka halaka za ta zo, duk ku rasa. Ana haliku wa fina salihun? Qala na'am idza kathura al-khabath. Saboda haka kuma ku yara ɗin nan kun fi mu sanin salo da za ku yi wa yara ‘yan uwanku wa'azi. Saboda haka in ka koyi alheri, kai tsaya wurinka. Kai kana yaro a gida, kaga ƙaninka ya fanɗare, ka mai wa'azi. Kowanka ne ka gani, ka jawo shi da hankali. Abokananku a cikin anguwa, kakku basu, ku yi ga musu amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar. Ku ce a'a ba ruwana, wallahi abin nan da suke yi zai shafe ka. Ba maganan babu ruwana in dai al'umma ta bani adam ce. Ba maganan ba ruwana in dai al'umma ta bani adam ce, duk abin da wani yake yana shafan wani. Saboda haka ku ɗauki amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar domin na ɗaya ka samu lada wurin Allah, domin Allah ya ce ayi, na biyu kuma domin ku kare kanku daga halaka. To yau ina so yi magana a gurguje akan abubuwa guda shida da ya tattaru da zaburar da yara zuwa ga addini. Na farko ina so in gaya musu ni'ima guda biyu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana a hadith. Sai mu taɓa magana kan khawarij, misalin fanɗararru. Sannan mu yi magana kan tarbiyyatun nasha'a, yanda ake tarbiyyan matasa. Sai kuma mu magana akan hiraf, matasa ya zama suna da ayyuka da suke wanda za su dogara kansu. Sannan mu yi magana kan ladabi.
Cikin shi tawadu'i da girmama manya. Sannan na shida, maganan fasadi da kuma yadda ake maganin shi. Amma a gurguje, wannan hadith al-Bukhari ya ruwaito shi, yana da muhimmanci ƙwarai kowane matashi ya san shi, ba sai ya tsufa wasu ya zo ya karanta shi. An ruwaito ne daga Ibn Abbas. Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, zo yana cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Annabi alaihi salatu wasallam yana cewa akwai ni'ima guda biyu magbunun daga gaban. Gaban dai ma'ana yaudaran mutum a ciniki. Wannan rayuwa tana yaudaran mutane da ni'ima guda biyu. Mutane da yawa, ni'imomin nan ko biyun nan su ne as-sihhatu wal faragh, lafiya, lafiyar jiki, wal faragh, samun kuma sarari da lokaci. Kaga yaro matashi kana ganin ka da lafiya, to ka san lafiyan nan fa a hankali a hankali za ta zo ta ƙare. Duk ƙoshin lafiyarka sai rauni ya zo maka, in dai Allah ya maka rayuwa. To kafin wannan raunin ya zo, kada ka yadda lokacin ka ɓaci a banza. Hakanan farag, rashin abun yi, ba wai ba abun yi ba ne, a'a, ka zama kana tsammanin kana da lokaci ka yi ta wasa, kana da awowi baka da komai, wai dan ma lokacinka har ma ka fara abubuwa na fitan abin nan fasikanci da sauransu, baka da lokaci. In ka san abin da ke gabanka baka da lokaci. Domin ko duk mai lafiya ƙarshen shi in ka ba shi lokaci a hankali a hankali ganin shi na raguwa, lafiyar jikin shi tana raguwa. To kafin wannan ciwo na tsufa ya zo maka da wannan rauni na tsufa ya zo maka, ka yi ƙoƙari ka samu ganiman wannan ni'ima guda biyu da Allah ya baka, shine lafiya da kuma farag. To me ya kamata ka yi da wayannan ni'ima? Abin da ya kamata ka yi da ni'iman nan at-tahsil, nema. Abubuwan da ake nema kuma guda biyu ne, da ilimi da kuma duniya. Ibn Jauzi yana faɗa cikin Talbisul Iblis, dan kana neman ilimi kakkace kuma ba za ka nemi abin da za ka rayu da shi ba. Domin ya ce da yawa sun gani neman ilimi ya sa da yawa malamai sun rabu da neman abin da za su ci su sha. Yace sai ya ƙare neman ilimi ya zama malami kuma sai a gan shi gidan alhajin da aka san fasiki ne. Bayan neman ilimin ta kuma in baka nemi abin da za ka riƙe kanka ba, bayan ka nemi ilimi kuma sai a ganka inda bai kamata a ganka ba. Don me? Don neman abinci. Shi yasa a'a, ka nemi ilimi kuma a lokacin kana neman hanyar da za ka riƙe kanka, saboda ka ilimi biyu za ka yi ka koya. Kana neman ilimi na shari'a da ilimi kuma na zaman duniya, shine ilimin zamani, da kuma aiki hiraf, abubuwan da zai riƙe ka. Sai ka duba zamaninka ka ga abin da ya dace. Kada ka yadda kana saurayi matashi ka ɓata lokacinka a maganan soyayya, alhub wal gharam. Kada ka ɓata su wai kai soyayya. Kai ka san me soyayya ko? Ba wani abu fa soyayya, ku yi hankulin faɗa muku gaskiya.
Kwanan na ke gaya mu wata yarinya ne aka ce ya take son wannan tsoho, ta ce a to ai tsoho mai gemu mai kuɗi saurayi ne, yaro ne ko? In kana yaro ka tsaya neman ilimi, ka tsaya neman dukiya ta halal, su wa'annan matan su ne za su zo suna neman ka. Amma in ka ɓata rayuwanka neman su, ba za ka same su ba, kuma kai kuma ka rasa wancan. Kun taba jin ƙissat wani ake kan shi Majnun Laila? Akwai ƙissat wani Majnun Laila, ya shiga garam irin mugun son na hauka da wata yarinya, ibni ammatihi, ibni ammihi ko amma, ya ɓata rayuwar shi gaba ɗaya neman ta, kuma ta mutane ba su bashi ba, bai aure ta ba, haka dai har ya je halaka. To in ka san kana yaro baka ƙare neman ilimi ba, ka san kana yaro baka fara samun hanyar da zaka riƙe kanka ba, ka ɗauki maganan so, in akwai kabal ka sa shi ciki, ka sa makulli ka kulle. So ba naka ba ne. Kuma wai ka ce ko wani ya ce a'a in ba wance ba rijiya, ko wance ta ce in ba wane ba rijiya, wannan duk ƙarya ne. Tare aka haife ku? Kamar yadda Allah ya ce laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin wa taraktum ma khawalnakum wara'a zuhurikum. Dan tashin kiyama haka za mu zo furada ɗaɗɗaɗɗaya kama khalaqnakum awwala marratin, kamar yadda Allah ya halitta mu farko. Haka kai kaɗai ka zo, kana yaron ka baka san komai ba, uwarka na ta uwa da uba suna ta tarbiyyanka, ka tashi sai daga baya ka hango wata sai ka ce in ba ita rijiya, tare kuka zo. Ko ke ki hango wani bayan an wahala da ke an tarbiyyanki ke ce in ba shi ba rijiya. Ƙarya ne, ba wani in ba kai ba, ba wani wai. Allah ya ce wa in yatafarraqa yughnillahu kullan, babu wani wai mace ta ce in ba shi ba ba ta rayuwa, ƙarya take yi, ba ta haɗu da wani ba ne. Babu wata ka ce wai kai rayuwarka ba za ta miƙe ba wai sai da ita, ƙarya kake yi, ba ka haɗu da wata ba ne. Ma'anar shi ka yi kowane abu a lokacin shi. Kai yaro ne matashi yanzu, kana da ƙwaƙwalwa mai haske, ka nemi ilimi, ka nemi duniya, kakka tsaya ɓata lokaci magana wai maganar soyayya. Wani ya ci hawa bai iya bacci don soyayya, don mutane su daɗe ƙarfe 2 ƙarfe 3 suna chatting. Abun nan da za su yi magana yau kuma gobe ma shi ne, jibi ma me duk shaiɗan ne. Sannan ƙarshen kuma ba ma za su yi auren ba. Saboda haka babin soyayya ku ajiye shi a gefe, ba ku ba shi. Ba wanda ya mallaki zuciya. Don ka so abu amma kakka ɗauki lokacinka da ihtimamin abin da za ka kula da shi cewa kai kana cikin soyayya. Saboda ka yaro ya kula da ilimi, ya zama kullum kana karance-karance wurin malamai, kana koyan sana'a, wannan abun ya zama maka shugul shagil, abun da zai ɗauki lokacinka. Kun ga wani abu da ke ɗaukar lokacin yara banda soyayyan nan kuma shine ƙwallo. To Manchester ne da meye kuma mai sunansu?
Barcelona.
Manchester, Barcelona. Kai ka damu da su, su ko sanin ka ba su yi ba, sani ma ba su yi ba. Kuma ka damu da mutanen da ko sanin ka ba su yi ba. Ka ɓata lokacinka. Kuma kun san musulunci ya haramta ƙimar, shine maisir. Musulunci ya haramta caca. Wanda ke kallon ƙwallo don ya caca, wannan qat'an haram yake, kamar mazinaci ne, kamar mashan giya.
Mai caca da ita. Mai kallanta kuma littasliya kawai dan da ya ji daɗi. To lokacin da wannan ƙwallon ta yana shi wani abu na farilla, lokacin ta zama haramun. Ta hana shi sallah lokaci, haramun. Amma in ta hana shi wani abu ne mustahabbi, fa fahiya makruh. Amma in abu ne mubah, to wannan kuma halal ce ta ba. Saboda haka tana da lokacin da halal ne, tana da lokacin da yake makaruhi, kuma tana da lokacin da yake haramun. Saboda haka matasa, ku kula da lokutanku, ku tsaya ku yi abin da zai amfane ku, ku bar abubuwan da ke shagala ku su cire hankalinku daga wannan. Kar ku shiga caca, kar ku shiga shedanci. Kullum ya zama daga wurin ilimi sai wurin neman arziki. Kuma kar ku mance da uwayenku da suka rene ku wurin kyautata musu da inganta rayuwarsu, uwayenku da 'yan uwanku da kuma makwabta duka, ku kula da wannan. Ita mace ita ma duk wannan wasiya da muka yi ma maza matasa, mun ma mace ita ma haka. Mun ma mace haka. Abinda mace take, kamar yadda Allah ya ce mana, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, da kuma abinda mazaje ke ciyarwa na dukiyarsu. Mace ya kamata ta saurari wannan, ko da yake sun fi ka sani da fitra. Mace abinda take buƙata ba namiji ba ya kullun yana chat, "I love you, I love you, I love you, I love you," amma bai da dukiyar da zai iya infaq, ya ciyar da ke, ya tufatar da ke, bai da dukiyar da zai iya riƙe 'ya'yanki. To wannan love ɗin nan bai da ma'ana, bai da amfani, kuma ɓata lokaci ne. Saboda haka, kamar yadda muka ce ma mazaje, kar ku shagalta kanku da maganan wai kuna soyayya da mata. Ku tsaya wurin neman ilimi, ku tsaya wurin neman abin da za ku riƙe kanku da shi. To haka nan kuma mata kuma kar ku tsaya maganan wane ya dame ni yana so na, ba magana yana son ki ba ne. Maganan duk wanda zai aure ki ya zama qawwam, duk wanda yake zai aure ki ya zama yana da addini. Bayan addinin da yake da shi kuma ya zama yana da abun da zai iya riƙe kanshi. Shi yasa aka ce la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adlin. Me amfanin waliyi? A kul ka yadda kai waliyi ka aurar da diya zuwa ga mutum wai dan tana son shi kawai. Ba so kawai ba, sai kuma an duba kufu'inta ne, kufu'i shin yana iya riƙe ta? Yana iya tufatar da ita? Yana iya ciyar da ita? Yana iya bata mahalli? Sannan ki aure ma mutum. Ba maganar love ba ne. Love shine iya riƙe mutum da son mutum ya ka kula da shi da abubuwan da yake buƙata. Wannan aikin waliyai ne. Saboda haka in kun ga irin mazan nan masu yaudarar mata sun zo, to ku ne za ku sa haddi ku ce a'a kai banda kai, kan mu sake ganin ka wannan gida sosai, kan mu sake ganin ka. Domin me? A cikin abin da ke wargaza wannan al'umma yanzu haka da nake muku magana, mata ne. Mace za ta zo ta ce shekara 10 ni nake ciyar da kaina, ni nake ciyar da yaran, ni nake biyan kuɗin, ni nake fita in nemi abu in kawo.
Ina mijin naki? Ai bai da aiki. Bai da aiki. To in baka da aiki ka koyi azumi. Aure ba naka ba ne. Ina gaya ba. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun. Matarka sai ka riƙe ta, ka ciyar da ita, ka abun nan. In ba ka iya kuma ga kuna alƙalai ba sai ku sake ta ba. Kun fahimta? Saboda haka ke mace yanzu abin da ya kamata in kina karatu ki tsaya ki ilimi. Kuma wurin aure ki tsaya waliyinki, ana so ki zaɓi wanda kike so, kuma an yadda in mutum zai auri mace ya duba ta domin a samu wi'am da wifaq tsakaninsu, yadda da juna, an yadda ya duba. To amma me abinda ba yadda ba shine abinda mata ke yi, su dinga chatting, hira da maza. Wannan bai amfanar da komai sai fasadi a cikin ƙasa. Domin in kufu'i ya zo ba ku san wani abu ba. So nawa mace za ka ga tana soyayya da yaro matashi, a ce shekara 5, shekara 6, shekara kaza, wai tana soyayya, can wani cikin sati 2 zai zo ya kasa shi a bashi mata, ko bayan haka? Eh? Late comer. Kun gane? Domin late comer nan ya zo a shirye ne. To shi ne ake cewa kai ma kakka ɓata kanka wurin soyayya da yarinya, ka je ka shirya kanka ka zama late comer a wani wuri. Ka shirya kanka, domin ka zo a shirye cikin sati 2 za a ɗaura aure. In ka zo a shirye, in digirin ne ka yi digiri, in aiki ne ka yi aiki, kana da kamfaninka, komai a shirye kake. Ina gida, ga gidanka, ga 'yan motarka, wai zai hana ka mata? Kuma ka yi shekara 6 kana ɓata lokacinka. Ke ma kin yi shekara 6 kina ɓata lokaci, kina ɓata ma namiji lokaci. Saboda haka wannan babi yana da muhimmanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ma'asharal shabab man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj. Ana son yara matasa wa'anda man istata'a minkum al-ba'a falyatazawwaj, wanda yake ba'a ɗin nan ana nufi yana da dukiya, ba wai yana da ƙarfin jima'i ba ne. Domin ana nufin bai da ƙarfin jima'i ne, to ba za a ce kuma in ya rasa ba ya yi azumi, domin ai dama bai da ƙarfin azumi ne zai ƙara mishi. Wato wanda ya yaro muna tashi Allah ya buɗe mishi, domin wasu matasan tun yana yaro yake arziki, ko ba haka ba? To yaron da ya arziki tun yana ƙarami ana son ya saurayi ya aure, domin auren nan yana kare shi daga abubuwa kuma yana ƙara mai dukiyar shi albarka. To na biyu, tunda lokaci na gudu, waccan nasiha ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kula da lafiyar mu, mu kula da kuma sararin da Allah ya ba mu. Yaro kai ciyar da kai aiki, kana da lokaci ka tsaya kai ilimi, kuma ka tsaya ka koyi aiki. Yanzu za mu yi maganan waɗannan su kuma khawarij. Me yasa muka keɓe su daga magana? Domin su ne matasan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya keɓe su da magana. Wannan hadisin Bukhari ya ruwaito shi, shi ma muttafaqun alaihi. Ya'ti fi akhir zaman, ƙarshen zamani wa'yansu ƙaumun mutane za su zo ƙarshen zamani. Hudatha'ul asnan, hudatha'ul asnan, masu ƙananan shekaru, matasa. Sufaha'ul ahlam, masu wato wawanci da sakarci da rashin basira, domin daga abin da za a yi za a gane wawaye mutane ne. Yaquluna min khairi qawlil bariya, za su dinga magana daga mafi alherin magana da ɗan adam yayi, shine alqur'ani. Wato za su dinga karanta alqur'ani.
Yamruquna min al-islam, suna fita daga musulunci, kama yamruqu sahmu min ar-ramiyya, kaman yanda takobi ke fita, mashi ke fita daga dabban da aka halba. Kun san masu farauta da mashi, in ya halbi dabba tana kusa, don ƙarfin za ta shiga dabban ta fita, kibiya. To haka suke fita daga musulunci, su shiga su fita da wuri. Wannan ya ce la yujawizu imanuhum hanajirahum, imanin su bai wuce makogaransu. Fa aina ma laqitumuhum faqtuluhum, duk inda ku same su kashe su. Fa inna qatlahum ajrun liman qatalahum yawm al-qiyamah, domin kashe su, duk wanda ya kashe su akwai lada ranar tashin kiyama. Nan annabi ya umarni da hukuma ta kashe su. Samari ne, ƙananan shekaru, daga jin aikinsu da maganansu sakarkaru, amma suna karanta Kur'ani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce za a zo wayannan zamanin mutanen da kashe su ladan tashin kiyama, wato lada ne. A wasu hadisan da suka ƙara fassara wannan hadisin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana me yasa ya ce a kashe su, domin ya ce yaqtuluna ahlal islam wa yadharuna ahlal awthan, suna kashe musulmai. Shi musulmi babu wani dalili, ko kana da gaskiya, babu wani musulmi da musulmi su fito suna yaƙi, musulunci ya hana. Kama wayannan suna kashe musulmai. Kun sa wani hadith, ba wai musulmi kadai ba, annabi alaihi salatu wassalam ya ce man qatala dha ahadin falam yara ra'ihatal janna. Duk wanda ya kashe wanda ba musulmin da aka yi alkawalin zaman lafiya da shi, shine za ahad. Wanda ba musulmi ba aka yi alkawali za mu zauna lafiya, sai wani musulmi ya je kashe shi, wannan musulmin annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba zai ji ƙanshin aljanna ba, kuma ƙanshinta ana ji nisan tafiya kaza shekara kaza, wato wuta za su wuce. Wa ya kashe? Ya kashe musulmin da aka yi alkawalin zaman lafiya da shi. Shin wayannan wayanda ba musulmai ba na ƙasan nan, kafirai a ƙasan nan, kun san mun yi yarjejeniyar mu zauna lafiya da su? Mun yi haka? To ba dama ka kashe su, ba dama. Ashe kenan yau in mun samu samari matasa suka ɗauki ɗabi'ar su wai za su kashe musulmin da bai yarda da aƙidarsu ba, za su kashe kuma duk wani musulmin da ke zaune da musulmi wanda yake an yi yarjejeniya,
Ni ke zaune da wanda ba musulmi ba.
suke wanda suke zaune da ba musulmi ba, za su kashe su. To dukkansu sun shiga cikin wannan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wayannan mutanen a yi musu wa'azi, domin wani hadisi ya nuna a fara musu wa'azi, kamar yadda Ali bin Abi Talib ya fara yin wa'azi ga irin wayannan, domin ayi wa'azi 80 cikin 100 sukan bar aƙidarsu, amma akwai wani 20 sai an yaƙe su da takobi. Shin yau da nake muku wannan magana, irin wayannan yara sun bayyana ko ba su bayyana ba? Sun bayyana. To kai matashi, ina muka kashedi, kada ka yarda ka bi wata ƙungiya da sunan addini, ko me take yi, ko da Qur'ani take ɗauke da shi, ya qara'una al-Qur'an wala yujawizu hanajirahum. Na ɗaya, in ka same su matasa, addinin nan ba na matasa ba ne, dole sai da dattijai, dole sai da dattijai. Misali mai sauƙi, mu ɗin nan da muka fita Da Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi din. Allah ya ba mu iko mun fita mun je mun yi karatu. Ba shekaru masu yawa fa. Amma abinda muka fahimta, babu wani abu a kanmu sai dai mu zo mu karanta muku abinda malamai na gaske tuntuni suka daddale, kawai mu gaya muku ga abinda aka ce. Bayan duk wannan karatu, ma'anar shi kai ka zama mai tarjama zuwa ga mutanenka abinda aka riga aka daddale, ka zama mai gaya musu kawai. To yau in kun zo kuka ga mutum ya ɗaukan makan shi shine alim ɗin, shine marja'iyya, wato shi ake komawa magana shi ita kaɗai ce, bai da wanda ya riga shi haka. To kun san yadda ake gudu daga zaki? To ku gudu daga irin wayannan ƙungiyoyin, don su ne mazu Allah sallallahu alaihi wasallam yake mai magana su cikin sifar su la'anan magabata. Wai dan mutum ka ganshi yana karanta Qur'ani ba wai kuma shine kan gaskiya ba. Kun ga na fito muku wannan hadisin game da matasa domin su ne Annabi alaihi salatu wassalam ya keɓe da ambatan cewa a kashe su, ya ce kashe su kuma lada ne ranar tashin kiyama, ya ce la in adraktuhum laqataltuhum qatla ad. Da ni kaina na riske su, Annabi ke cewa wallahi sai ya kashe su kamar yadda Allah ya halaka mutanen Ad. Kusan mutanen Ad duka aka halaka ko, to ba zai ba ko ɗaya a cikin su ba, domin ba mai cutar addinin musulunci kamar su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana yaran nan yan shan solution ba ne, yan wayan duk al'amarin su da sauƙi, amma yana yara khawarij. Saboda haka matashi ba ruwanka da ɗaukan ilimi daga matasa. Wani hadis ma yake nuna lokacin da ilimin addini zai goma zuwa ƙananan mutane, sigar ƙanana, ta al'umma za ta halaka. Malamai suna bayanin cewa ta ya za ta halaka don abubuwa guda biyu. Na farko, yawancin mutane ba sa ɗaukan ilimi daga wanda suke ganin ƙasƙantacce ne. Al'umma ake nufi, ba wai wani ya bayyana ba ya ja nashi ɓangaren. Al'umma ba ta ɗaukan ilimi. Bari in ba ku misali. Sardauna, Allah ya mishi rahama. Kun san Sardaunan ya je da'awa ya shiga ƙauye, da sarkin da mutanen garin gaba ɗaya kakaf suke musulunta? Kuma ba wani babban malami ba. Amma da za ka aika ƙananan malamai sai su yi shekara ɗaya suna wa'azi, da kyar ɗaya biyu uku su musulunta, ko ba ka ba? Domin sigar ba ɗaukan ilimi a hannunsu, za a ce yana hayaniya. Wani zai ce to ko ba a bashi ba ne ma. Ba ɗaukan ilimi daga ƙananan mutane. Saboda haka wa'annan ya late masu wa'azin nan, in ka san kai minan sigar kana cikin ƙananan mutane, ka tsaya ka yi abin da zai amfane ka yi amfani al'umma ka, shi ne kakkace za ka ɗauki al'amarin al'umma don al'umma ba za ta saurare ka ba. Ka tsaya kan abin da alwala, tsarki, hajji, ka koya mutane, za ka samu ladan wurin Allah. Amma ka ɗauki al'amarin da ya fi ƙarfinka, al'umma ba za ta bi ka ba. Ka ɓata lokacinka, ka ɓata lokacin al'umma, kuma ka kawo fitina. Wannan matasan masu wa'azi malamai nake wa, ba komai ne za ka iya canjawa ba. Ku bari sai kun girma, al'umma ta san ku, ta yarda da ku, sai ku mata nasiha, sai ta karbi nasiha ku. Amma kana matashi, kana tafasa, ka ce za ka ɗora kan al'umma a kai baka san jiya ba, baka san jiya ba, kana so ka ɗora al'umma akan wani abu wanda yake ba za ta iya ba, shi ke kawo fasadi. Abu na biyu da ke sa ƙananan mutane ba a ɗaukan wa'azinsu shine Ilimi tarbiyyar mutane ake yi. Tarbiyya a hankali a hankali, sigharul ilm qabla kibarihi tadrijiyan, bima kuntum tuallimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun, sune rabbaniyun. Tarbiyyar mutane ake yi. To shi kuma yaro yana da zafin nama, yana da gaggawa, nan take yake so a bar abu, kuma abubuwa a hankali suke canjawa. Saboda haka duk wanda ya zo da gaggawa wai lalle sai an bi shi shi, to ba za a bi shi ba. Sannan kuma zai rarraba al'umma, ya kawo fasadi. Kuma zai yi wa abin da yake karantawa da ya tsaya ya ƙara ilimi zai gane kuskuren shi. Wani hadisi ne ke gani bai san hawan shi ba, bai san saukan shi ba, sai ya ƙara ilimi sai ya ga inda malamai suka ɗauke shi. To duk yaran da suka zo da gaggawa suna wa'azi suna faɗawa cikin rikici da rigima, kuma wanda ya shafi malaman mu hadde namu na Ahlus sunna. Akwai su da yawa, wasu ma Allah ya ɗauki ransu, sun yi gaggawa, sun ɗora wa kansu abinda ba su iya yi. Saboda haka yau in kana jin magana, in kai karatu zaka ce kai, wannan bawa Allah na yayi kuskure, kurakurai. Sannan kuma ba su iya canja al'umma. Sannan kuma sun fada cikin hafawat wa zallat na malamai. Ina kai ina ka je ka ɗauko littafi a cikin almuhalla ka ce ma mutane yaro kana azumi in ya istimna'i wai azumin shi na nan babu ko kafara akan shi, kuma kana koyar da me sunna. Da irin wayan abubuwa da yawa su bata maka aqida, su bata maka azumi, su bata wayannan ya don me kawo abun nan gaggawa. Saboda haka shi zai kai mu ga maganan yara masu tsananin addini. Ku kiyaye su, ku ɗauki ilimi daga dattijai. Kuma dattijan zamanin nan shine wanda zai ce maka ga abin da ya zo muna daga magabata, shine dattijo. Ga abin da ya zo muna daga magabata. Amma in kun bi wa'annan da kuke gani matasan malamai domin zaƙin bakin shi ko ku wani rashin kunya, kusa al'umma ba kunya, wani malami yana son shura sai ya zama kangararren marasa kunya. Akwai wani abu ko da ɓarna ne, inda ka tashi gidan tarbiyya kana ma jin kunyan a faɗe shi. Kwanan nan na ji wani malami ya sa malam gaba, malam mahaifina Allah ji kanshi rahama, yana zagin shi, yana zagin shi. Sai na ga wani ya yi comment ya ce ni kuma duk abin da nike ji a kaset na malam da maganganun shi ban taɓa jin malam ya aibanta wani malami ba. Matsalar shi ne tarbiyya. Malam ya tashi wurin tarbiyya ko? To wayannan malaman da kuka ga suna zagi suna aibantawa, ka duba ta yaya ya tashi. Ɗabi'a gidansu ya ɗauko. Saboda haka ba kawai kayan ilimi ba, kuma adab. Adab. Ya za a yi, ai ilimi bai tafiya sai da ladabi. In ba adab to ilimin bai da amfani. To shi yasa muke ma matasan masu wa'azi su ɗauki ladabi cikin wa'azinsu, girmama wanda ya kamata girmama, da kuma yi ma mutane tarbiyya a hankali yanda addini ya nema. Game da tarbiyya, bari in ba ku wani misali. Turawa da suka zo ƙasan nan daga jiyar wando bature, kuma ba ku san wani abu, yaƙin da turawa suka yi, ofisan ne, kaftin ɗin Shine Bature. Sojojin fa mutanenmu. Domin za su ce in ka je ka shiga sojan Bature, kafin wata ya ƙare 25 an biya ka albashinka. Shi yasa mutanenmu da yawa suka dinga shiga sojan Bature. Da shi ne ya yaƙe mu ya cinye ƙasar daular Usman bin Fodio. Da ya je Sokoto, ya ci garin Sokoto, bayan ya ci tun daga Lakwaja ya tsallake ya zo Zazzau, ya tsallake ya je Kano, ya tsallake ya je Sokoto, ya zagaye ta cikin minti 30 an ƙara yaƙi. Sai ya ce ban zo in yaƙi addinin ku ba, ku tsaya musulmanku, ku yi sallanku, ku yi kiran sallah, ku je hajji, ku yi komai, abu kawai ɗaya nake so, ku bani haraji. Sannan wani abu, kun san me? Ku bani ‘ya'yanku in sa su makaranta ta. Bature yana da hangen nesa. Ku bani ‘ya'yanku. Domin ya san in zai canja wayannan tsofaffin zai ɓata lokacin shi a banza, ba za su canzu ba ko? Amma in ya tara 'ya'yansu fa, zai ɗora 'ya'yansu a kan yadda suke son Turawa su tafiyar da mu. Malam Allah ji kanshi yana cikin wayanda aka ce Alkali Mahmud shi ma ya kawo ɗan shi a kai makarantar boko. Kowane hakimi, kowane shugaba ya kawo ɗan shi a kai middle school, Dogon Daji. Aka zo wurin mahaifin malam, kakanmu kenan. Sai ya ce to gashi nan Abubakar ya tafi. Ɗaliban malam suke cewa kai za ka bar yaron nan ya tafi? Ya ce to ai ba komai, harufan turanci 20 da nawa ne, ai cikin sati ɗaya zai haddace su sha. Ya gaya musu haka ne. Abin da ke ƙoƙarin gaya muku, malam ya je ya samu su Shagari da ya zama president, so Sultan Dasuki da sauransu a cikin makarantar nan, duk su suka zama manyan Najeriya. Amma me Malam ya ce shi Allah ya sa mishi a zuciyar shi son karatun shari'a da musulunci da larabci. Saboda haka ana zuwa middle school kamar university, shi yana so ya je qadi school. Har mutane na mamaki, kai gashi ka ci jarabawa, kai kaza, kuma ga abin da Turawa suke so ce shi can yake so. Malam ya ce haka ne yake so. To shi yasa ta hanyar shi Allah ya tsirar da wannan ƙasa, ya dawo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addini. Amma da ta wayancan ne, to wayannan renon Turawa har yau da nake muku magana, har yau da nake muku magana, Bature da ya renon ƴaƴan wayannan manya, Bature ya koma Ingila cikin sanyin shi ya huta, su wayannan da ya rena suna mishi aikin da yana nan daman shi zai yi. Ya kwashi dukiyar ƙasa gaba ɗaya a kai musu. Duk shugabanninmu can suke. Kai, in ana so a zaɓi shugaban Najeriya, wai in baka je wata majalisa a Ingila ba, aka yi maka interview. Me ake kiran wurin? Eh? Chatham House. Wai sai ka je an maka interview. Wannan taba'iyya ce. Kun taba ganin wani prime minister Ingila ya zo Najeriya an sa shi gaba ana tambaya? Kun san me yasa? Tarbiyyar nan da Turawa suka yi, tarbiyya. Ashe yau in kana so ka mai da mutane kan addini, ka kama su suna ƙanana, tarbiyya. Ku daina musu. Mutum ne wasalan yana ɗan ɗariƙa, yana kaza, ya daɗe, ya daɗe cikinta, ya dahu cikinta, wai kai kana so ka canja shi, za ka wahala. Amma da ka ce kawo ɗanka ya sa islamiyya, sai ya tashi da me? Sai ya tashi da sunna. Kun fahimta? Ma'anan shi mu ban musu da manyan, mu buɗe makarantu na tarbiyyan ƙanana. In muna son da'awa, mu kula da ƙanana. Shi yasa abun bakin ciki ne, Duk inda kake yawo, almajirai, almajirai, almajirai. Me muke yi na gina makarantu? Me muke yi na taimaka ma wayannan almajiran nan su san ilimin addinin kuma su san ilimin zamani? Ta hanyar su ne kadai za mu iya canja wannan al'umma ta koma kan sunna. Sannan kuma ban ga wata makaranta tsangaya, ban gani ba, wanda za ka je ka ce zo za mu gina muku makaranta, za mu kawo muku manhaji, ku kawo littafi al'akhdari da ashmawi da wannan, a kawo malamin Kur'ani, a kawo ABCD, a duk babu wata za ce ba sa so, ko akwai inda za su ce ba su? Babu. To ya muke barin gashi nan yaran, muna barin su a kan hanya, alhali za mu iya canja su. Tarbiyya shine ka kama su suna ƙanana, amma manyan kakka ma ɓata lokacinsu, lokacinka da manya. Lokaci ko? Saboda haka muna kiran masu kuɗi, maimakon yawan zuwa umra da suke yi da haji, su gina makarantu, makarantun tsangaya a gigina su, a ɗebo yaran nan a yi musu uniform, a ɗauko littattafai a ba su, malamansu a ba su albashi. Wannan jihadi ne fi sabilillahi. Sai ku ga cikin lokaci kaɗan al'umman nan ta canja. Amma yadda muke haka, malamai duk ƙarfinmu akan wai mu canja mutane manya sun tsufa, ba za su canji ba. Domin man shabba ala shay'in shaba alaihi, duk wanda ya girma akan abu to wannan abun kuma ya mai tabo. Abu da kuma zai yi magana shine alhiraf, ayyuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadith an Miqdad, annabi yake cewa ma akala ahadun ta'aman qat, wani mutum bai taɓa cin abinci ba khairan min an ya'kula min amal yadihi. Ba wanda taɓa cin wani abu abinci wanda ya fi alheri da ya ci daga abin da hannun shi ne ya aikata. Kaga wannan vulcanizer, kaga wannan tela, kaga wannan mason, kaga wannan, wayannan dukiyan nan da suke ci babu halal kamanta. Saboda haka kowane a cikin ku ya nemi aikin hannu ya iya. Ayyukan hannu ga su nan ba iyaka. Yau yanzu nan in kana da electrician aka ce ya tafiya, sai ka dinga jiran shi. Me yasa ba mu da electricians? Me yasa ba mu da plumbers? Me yasa ba mu da gasu nan? Saboda haka ko kana da digiri, je ka koyi wani aiki kayya. Noma, noman nan da kuke gani, sai yanzu ke gani ba aikin da ya kai noma wuya. Gaskiya ba aikin da ya kai noma wuya, kuma wuyan noma kusa me manyan ɓeraye, ba ƙananan ba. Ɓera ce babba sosai. Jiya aka zo mun da wani ya noma dama, ya noma dawa shi jiya jiya, shekaran jiya kai, ya yi dawa, ma'aikatan shi ya zo da su za a yanke dawa, sai suka ce mishi to kaga ƙarfe 3 yayi, kafin mu yanke ta mu bubbuga mu sassaƙa mu dare yayi, mu bari sai gobe mu zo da sassafe. Suna zuwa da sassafe sai suka ga an riga an girbe dawa an kwashe cikin dare. Waye zai tuhuma? Haka noma yake. Saboda haka mu tsaya mu dage mu koyi noma, mu sa adalci, mu sa gaskiya cikin al'amarinmu. In mun iya ciyar da kanmu fa, mun huta da taba'iyya, mun huta da bin turawa. Domin duk wanda bai iya ciyar da kanshi ba, to ya zama bawa. Bawan wa? Ba mu ciyar da shi. Saboda haka mu shiga noma, mu koye shi, kuma a noman ma mu kware. Wannan kaji an ce wannan ya kware a noman wake, wannan noman gyada, wannan ya kware a noman, in ana kamar yadda ake zuwa asibiti ana neman likitan zuciya, haka ya kamata a ce a gona ga wanda ya iya noman kaza, ya san duka sirrin. Haka ya kamata mu sani ya jama'a. Muna nan muna zaune sai kallon TikTok.
Abinda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a littafi Makarim al-Akhlaq lil Khara'iqi, an Abi Huraira qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: laysa minna man lam yuwaqqir kabirana. Baya daga cikin mu musulmai duk wanda bai girmama manyan mu, wala yarhamu sagirana, kuma bai tausayin ƙananan mu, laysa minna. Duk wanda kaga bai girmama babba, to shi bai daga musulmai. Kuma babban da kaga bai tausayin ƙanana, to bai daga cikin musulmai. Abu biyu ne: girmama manya da kuma tausayin ƙanana. Saboda haka yaran nan masu rashin kunya a cikin TikTok da internet, kun san ba tare da musulmai suke ba, domin musulmi bai da rashin kunya. Musulmi ai musulmi yana da kunya. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce, wani mutum yana koya wa ɗan uwan shi kunya, sai ce: "Da'ahu, innal haya min al iman." Ka bar shi, in dai mumuni ne, to za ka tare shi, za su sami shi da kunya. Saboda haka ya zama maka ma alamu, in kana jin wa'azi sai ka lura malamin nan bai da kunya, ta yaya yana zagin manya, yana cin mutuncin manya, yana la'anan manya, to ka kwashi kayanka ka canja hanya. Babu imani. Kuma mu ɗauki kunya shine halayen musulmi. Kuma mu sani wannan kunya fa da halaye na ƙwarai su ne abin da suka fi nauyi a skeli ran tashin kiyama. A zo anguwa misali a ce yawa ne, za ci kai mutumin kirki, to wannan mutumin, wannan bushara ce, don ku ne shaidun Allah a duniya, babban mutum ne. A zo anguwa, yawa ne, ana neman gida, wane me ya haɗa ku da shi? To wannan shaida ce bai da komai wurin Allah, komai sallar shi, me ya haɗa ku da shi? Mutumin banza, mutumin bai da kirki. Kirkin nan fa shine imani, shine addini. Saboda haka samari, ku gyara halayenku, gentlemen, kullum halaye kuma kunya a fuskanku, to taka insha Allah za ku samu ɗaukaka a duniya. To na ƙarshe abin da za mu yi magana na shida shine da Allah ya ce: fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wa taba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna shay'a. Kada ku ga an yi gyara a cikin ƙasa, kada ku ga salihai sun bayyana, an yi karatu, an yi wa'azi, ku ji wani tsoro. Fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wa taba'u shahawat. Mabiya daga baya, mutane masu zuwa daga baya, ada'u sala, za su tozartar da sallah, sallah za su fara bari, wattaba'u shahawat, duk wani abu na sha'awa zaka ga sun ɗunguma sun bi shi. Shi yasa ku yi ma ƙasar nan addu'a, kuma ku sa ƙasar Saudi Arabia mai cikin addu'a. Ƙasa ce Allah ya tsarkake ƙasa da jihadin Muhammad bin Abdul Wahab, ya tsarkake ta kamar yadda Allah ya muna tsarkake mu da jihadin ɗan Fodiyo. Kuma bayan ɗan Fodiyo Allah ya fitar muna da wannan sunna wadda ake karanta mutane duka. Su ma bayan haka nan su irin Sheikh bin Baz, Sheikh Uthaymeen suka zo suka ƙara jaddada tauhidi. Aka taimaka aka ɗibi yara suka yi karatun addini. To abin da ake tsoro, fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u salata wattaba'u shahawat, wayansu na baya su zo. Saboda haka yau dan kaga mutane da suna kan gaskiya sai suka fanɗare, to magabatan ba su da laifin fanɗare wanda baya, ko suna da laifi? Ba su laifi. Saboda haka yau ba za ka nuna musu Saudi Arabia ka ce a to ai ma Saudi Arabia ana ƙwallo, Saudi Arabia ana kiɗe-kiɗe, ana waƙa, an yadda a ba da lasin a shigo da kaza. Wannan ba hujja ba ne. Fa khalafa min ba'di khalfun ada'u salata wattaba'u ash-shahawat. Ba za ka yi misali da su ba.
Saboda haka ku mabiya na baya, ku sani fa duk yanda asali yake da kyau fa kuma Allah na iya jaraban mabiya masu zuwa, ana jaraban su, ana iya jaraban su. Farkon abin da za su shine barin sallah. Domin ta sallah tanha anil fahsha wal munkar wala dhikrullahu akbar. Tana hana fasha da munkar. To da an bar sallah shikenan sai a fara neman lahawu, a fara neman fasikanci. Kuma wanda kuka ga ya fara bayyana, duk mai kallon intanet zai ga yaranmu, malam Bahaushe, 'ya'yan shi sun fara fandarewa. Yadda kuma za ka gane yanzu mawaƙi a cikinmu, mawaƙi mai zaƙin murya da professor shekara 40 yana koyarwa a jami'a, wa ya fi ƙima da daraja da kuɗi a wurin mutane? Mawaƙi. Mun shiga uku. Mun shiga uku. To dole ku juya. Mawaƙan nan suna da daraja ne don ku kuna kallon waƙarsu, ku ne ke ba su daraja. Amma in ka ɗauke su abin da suke, in yana waƙan kira zuwa ga alheri to mu ba an yadda. In yana waƙa zuwa ga fasikanci fahaza, in fasikancin makaruhi ne to waƙa shi makaruha, in kuma fasikancin haramun ne waƙa shi haramun ce. Amma ba yadda za a yi waƙa ya zama ma abu ne marghubun fihi. To ko matasa, duk da ake fasikanci kuma ba su like, kuma ba su kuma mushahid cewa an gani. Duk da kaga fasadi ka wuce shi maral kiram, kuma kallo, domin kuna ƙara taimakawa fasadi. Amma cikin intanet akwai ulum, ilimi kashi-kashi, ilimin fada wa fi anfusikum afala, ilimin jikin mutum, ilimin hisabi, ilimin madrasa, university cikin intanet. Amma mutane su ɓata lokutansu, su ɓata datansu kan wayannan safasira na mutane, ƙananan mutane, ru'a ruwai bida. Saboda haka muna kiran ku matasa, kakku ba su ƙarfi na kallon abubuwan da suke na fasadi da abubuwa cin ƙasa. Sannan ƙarshe-ƙarshe, ba ruwanku da musu da jidali da kowa, aiki kawai. In ka sa karatu a gaba, sa karatu a gaba, ba ruwanka da jidali da musu da kowa. In ka sa neman duniyarka da aiki, ka sa iliminka a ƙoƙarin ƙwazonka a neman dukiyarka, ba musu da jidali da kowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadis Abi Umama, an Abi Umama ta qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma dalla qaumun, mutane wayansu mutane ba su taɓa bacewa ba ba da hudan, bayan shirya da suka kasance akan shi, kanu alaihi illa utu ajjadal, sai Allah ya ba su jayayya, musu, rigima, raddi. Thumma tala hadhihi al-aya ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Kai annabi ba su buga maka misali da Isa ba illa jadalan, sai jidali, bal hum qaumun khasimun, mutane masu husuma. Saboda haka ma in kana kallo sai ka ji an ce raddi, malam wane ya ba da raddi, ka wuce, bai da amfani. Raddi me? Kai kana can kana neman ilimin na gaske, ba maganar raddi kake yi ba. Raddi shubuhat, isaratu shubuhat, a ɗebo shubuha ne. Saboda haka ku bar jidali addini, ku yi aiki. Sannan kuma kamar yadda na gaya muku, kada ku mance da irin wayannan matasa da muke gani kan hanya masu murɗe. Wai wani abu ne ya zo cikin duniya kuma mutum ya zama Allah ya ka da hankalinka da sigarka, mutum ne sai kum, ni yanzu haka sai da ne kum haka da na zo, amma shi wanda yana ƙoƙarin me ya murɗa gashi. To kada mu mance da su. Ku yara, ku dinga jan hankalinsu, ku dinga musu magana, ku dinga nuna musu hikima, ku dinga nuna musu abin da zai amfane su. Sannan muna kiran hukuma kuma maganan ƙwaya ta ɗauke shi da muhimmanci.
Domin gaya maka, ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, ma'ana an san masu sayar da ƙwayan ko ba san su ba? An san su, an san su. Muna kiran hukuma ta ɗauki mataki game da ƙwaya da masu sai da ƙwaya tarwijinta, an san su, domin a tsare wannan al'umma. Sannan ku kanku ma'aikatan ku tsaya kuma ku shiga aikin ƙwayan sanin masu hada-hadan ƙwaya, na ƙoƙarin tona asirin duk wanda ka sani. Wanda tona asirin mai hada-hadan ƙwaya, wannan jihadin shi ne na zamanin nan. Ka kai ƙara zuwa ga hukuma, ko ka san hukuma za ta yi komai ba, ku kai ƙara zuwa ga dattijai, hakimai, sarakuna, malamai. Kada ku yadda irin wayannan masu ɓarna a cikin ƙasa su samu sukuni a unguwarku, ku tada hankalinsu. Kar ku yadda. Ba wai na ce ku ɗauki doka a hannunku, a'a, ku kai su wurin hukuma domin a tada su daga anguwa. In muna haka, muna amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, insha Allah Allah zai ga inda muka gaza, kuma Allah ya cika muna. Ku ga Allah ya kawo muna tsafta cikin al'umma, kuma Allah ya taimake mu gaba ɗaya, ya ɗora mu ala siratal mustaqim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Allahu akbar. Allahu akbar. A hakika mun saurari muhadara gamsasshiya daga bakin babu abin da za mu ce mai illa mu ce masa Allah ya saka masa alkhairi. Allah ya sa wannan aiki a mizanin aikinsa ranar alkiyama. Kai tsaye kamar yadda aka tsara, zan gayyaci Kadi Imam Murtadha Nasir.
Waljika, wato malamai kaɗai da suka taho, ga kuma malaminmu Imam Dr. Suleiman, malamai kaɗai da suke cikin ayarin malam, gaskiya na ƙirga na ga sama da kusan malamai 20, ga sunan ina ganin su da masu farin gemu da masu bakin gemu. To gaskiya maganan ta'aliki, yan uwa, da Allah a gafarce ni game da ta'aliki, domin lalle da akwai malamai wanda nan kowanne aka tasaye ta'aliki cikin ɗaliban malam, to babu wanda ba zai maimaita abin da malam ya faɗa ba. Duk abin da malam ya faɗa, yadda na ce muku ku samu biro da takarda, shi yasa zo da hard copy ma dan kar ya ɓace. Na yi kwafin muhadaran, zan iya maimaita ta ma ni kai na aka ce na maimaita. Kawai dai maimakon ta'aliki zan yi tambaya ne, kuma tambayan ba ga ɗaliban malam ba, don su sun sha shan wannan karatun. Tambaya ce ga 'yan makera waɗanda suka halarci wannan karatun, wanda ya ba da amsa ga kyautan littafi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an malam zai bashi. A tambayan nan a cikin muhadara ne. A cikin wannan muhadara malam ya ce muhadarar tana da gaɓoɓi guda bakwai, a guda shidda, gaɓoɓi guda shidda. Da ya ambato wayannan abubuwa guda shida, sai ya ce to zai magana akan wayannan abubuwa guda shida, 1, 2, 3, 4, 5, 6, haka ne, ga su guda shida daidai. Wane ne zai faɗi wayannan abubuwa guda shida? Ga Raddul Azhan malam zai bashi. A 'yan makera, dan na ga ɗaliban malam duk malamai ne, kada malam Sani Manumfashi ya ce zai faɗa, dan shi ma babban shehi ne. A'a, ina nufin ɗalibanka nake nufi malam Sani. Wane ne zai faɗi abubuwan nan guda shida wanda malam ya gina muhadarar shi a kai? Ga kyautar Raddul Azhan. Wane ne? To malam a rage musu cikin shidan, wani ya faɗi guda biyar, a yi musu sassauci a faɗi biyar. Guda uku ma? Allahu akbar. A'a, to ai kai ne ciyaman ɗin taro. To wane ne zai faɗa banda ciyaman? Ni na soke ka banda kai. Malam ya ce ai sassauci cikin abubuwa guda shidan nan da ya gina muhadara a kai, wani ya faɗi guda uku, ga kyautar Raddul Azhan. Kuma koma kana da Raddul Azhan ka karɓa, kuma kai ma sai ka ba wani, ka samu lada. Yana ina? Yau wato Malam Bello, to wato shi wannan ɗan makera ne kuma ɗalibin malam ne.
A'a. To ai shi ma ɗalibin malam ne. To a bashi, a bashi to. Zo ka karɓa, zo. Zo ka faɗa. Ko wani, to bari a ba wani, bari wancan dama wancan ya sani, ɗalibin malam ai malamai ne. A ba 'yan makera. Cikin abubuwa guda shidda da malam ya gina muhadarar shi akai, malam ya ce ka faɗi guda uku. Wa alaikum assalam.
Na farko akwai siha, akwai farag, akwai khawarij.
Da akwai mene?
Siha, sifa.
O, as-sihhatu wal farag. Malam ya magana akan as-sihhatu wal farag, na'am.
Akwai khawarij.
Malam ya magana akan khawarij.
Akwai tawadu.
Da akwai?
Tawadu.
Tawadu'u? Menene ya ce tawadu? Tawadu'u? A'a. Nan da akwai gyara. Da akwai gyara, a samu wanda zai faɗi guda uku. Ya faɗi biyu. To, in kuma malam ya ce a bashi saboda lokaci sai a bashi. Amma dai bai faɗi ukun ba. Gaskiya bai faɗi uku ba. Yau wani ya faɗi ukun. To, waye zai faɗi guda uku? To a bashi lasifikan, matso ka faɗi guda uku. Sai ka san ta inda za ka tsallako in ka faɗa. Da akwai mene? Wa alaikum salam.
Akwai khawarij.
Ya, na'am, malam ya magana kan khawarij.
Neman yin aiki da hannu.
Malam ya magana akan alhiraf, gashi nan.
Sannan kuma yin aiki da lokaci, neman ilimi da kuma ilimi da lokaci.
To shine as-sihhatu wal faragh din kenan da malam ya magana. Ya yi to a bashi wuri ya tsallako, ya tsallako. Kuma wani tuntuɓin daɗin gwashi, shi wannan yana cikin hadiman masallacinmu na Juma'a, suna yin hidima sosai ga masallaci fi sabilillah. Masha Allah. Na'am. Mahaifin shi kuma na cikin dattawa na sunna, Alhaji Sale, a wannan unguwa tamu. Na'am. To alhamdulillah, ni ta'alikin da zan yi kenan. Wassalamu alaikum.
Kai daidai, kai daidai, ɗa mai albarka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Saboda lokaci, kai tsaye zan gayyaci Sheikh Dr. Suleiman shi ma ya tofa albarkacin bakin shi a madadin.
Malam, ga wa'annan da wa'annan ba zai kai wajen ka. A to amma kuma wannan ya bai.
Gagarumar muhadara wadda muka ji, kuma ni kawai yaushe za su karantar da su, ko da an tara ɗaliban ilimi irin ku, to a samu waɗanda su kuma ba su damu da harkan ilimi ba, a ware musu wani lokaci ɗan kaɗan ya zama ana koyar da su. Wannan zai taimaka ƙwarai wajen gyara al'umman da muke ciki. Abu na biyu, na haɗe shi a cikin wannan. Abu na uku shine malam ya ba da labarin cewa matasa su kaɗai ba za su iya gyara al'umma ba domin suna da gaggawa, har ya kawo misalin Sardauna. To saboda haka akwai Sarkin Dutse, Allah ya gafarta mishi, wanda ya rasu. Wannan ne yake gaya ma cewa wasu matasa sun je wa'azi wani gari, suka samu sarkin garin, sai ya ce ba zai musulunta ba, sai ya musu tahaddi, ya ƙalubalance su, ya ce sai ya ga Sarkin Dutse ya zo har garin da yake. Kuma suka ce bayan ka taho a mashin, za ka ajiye mashin ɗin kai tafiya kamar na kilo 10 da ƙafa kafin ka je inda yake. So an zo ana magana, sai suka faɗa wa Sarkin Dutse. Da ya ji wannan magana, shi suna magana ne kawai, sai ya ce a to ai wannan mai sauƙi ne, a zo a tafi. Ya tashi ya shiga da motarsa, ya tafi, ya je ya ajiye, suka hau mashin aka ajiye, taka da ƙafa. Da ya je shi da kanshi ya yi sallama gidan sarkin, aka ce wane ne? Ya ce Sunusi. Bai ce mu Sarkin Dutse ba. Ai mamaki, waye? Ai ba wani Sunusi sai Sarkin Dutse. Shine yana fitowa sai ya ga Sarkin Dutse, sai ya faɗi faɗi, ya ce na zo ne in maka wa'azi don ka musulunta. Ya ce dukkan mutanen garin ya tara su, ya ce duk su zo su musulunta. So kaga ashe a nan ana buƙatar maturity, ana buƙatar girma, ana buƙatar shekaru, ana buƙatar hankali. Saboda haka yana da kyau idan matashi ya yi karatu, to kar ya ɗauka wannan karatun shine komai. Ya haɗu da wanda yake shi kuma ya fi shekaru, zai iya koya mishi wani abu daban wanda zai a taimaka insha Allah ta'ala. Abu na gaba a gurguje, mu yi ƙoƙari yaran da suke yaran kirki ne.
Su rinjayi yaran da ba na kirki ba. Ma'ana a kowace anguwa ya kamata mu duba mu zama muna da statistic, mun san gidan wane, gidan wane, gidan wane akwai yaro da yake fitsararre ne, amma fitsarin shi bata kai inda za a dinga gudun shi ba. So a jawo shi, a sa shi a hankali, a sa shi a hanya. Saboda haka idan kuka zama ku ne masu yawa, to ba za su iya hukunci akan ku ba. Amma idan suka zama su suka yi yawa, to sai ka kuna shakka yaro ya laifi, amma ba za a iya faɗa cewa yaro wane ne ya laifi ba, domin an san cewa za su zo su haɗa baki su zo su yi ta'addanci, su yi ta'annati akan wanda ya faɗa ɗin. Malam ya magana akan ni'imomi. Wannan ni'imomin da yake magana sai ina kallon kaina na farag da siha. Lokacin da muka je karatu akan kallon, mun je lokacin yaƙin Gulf na farko a 1990. So ba karatu, an rurrufe mu domin ana gudun Saddam zai kawo hari. Saboda haka aka ce kowa ya zauna. Masu wayo a cikin mu sai suka zauna suka dinga bin malamai halka a haram suna karatun Qur'ani. Duk kafin a ce an yi abu sun haddace Alqur'ani. Ni kuma sai na dinga bin ina yawo gwalalo gwalalo, in ga Madina, in ga ina ne na shikenan, sai na dawo kaina ba komai. Kaga na yi asarar lokaci, ban yi amfani da lokaci na ba, su kuma sun yi amfani da lokacin su sun samu wannan fa'ida. Saboda haka kai ma yanzu zaka samu cewa mutum ya tsaya yana ɗauki wannan wayan yana chatting ko yana abu, wallahi sai awa 2 bai san yayi awa 2 ba. Wannan lokacin yana tafiya a banza. Wannan awa 2 da zaka ɗauki minti 30 a ciki ka ɗauki suratul a'la, wallahi sai ya zama ka haddace ta. To inda zaka dinga ɗaukan a cikin awa 2 da kake lalacewa kana ɗaukan minti 30 30 30, sai ka zama malamin Qur'ani ko malamin wani wata matsala ta fiqhu da shauransu. Khawarij, malai magana kan khawarij. Khawarij mun riga mun sani, ga sunan muna tare da su a koda yaushe. Su zo su samu mutane suna sallah masallaci su yanka su, su ce Allahu akbar, kuma suna son Allah ya ba su lada, kamar yadda wanda ya je kashe Sayyidina Ali yana neman Allah ya ba shi lada. To kaga waɗannan suna nan a cikin mu, dole ne sai kaga idan kaga mutum ya cika tsanani yana bin abubuwa, to kai a hankali da shi, domin kada ya je ya saka cikin matsalar da za ka iya fita ba. Haka nan kuma domin gaskata batun shek da ya yi, wanda yake ya magana akan wato ciguminka. Ban san wane ne zai fassara mana ciguminka. Mala ya magana kan ciguminka. Waye zai fassara mana ciguminka? Ni ma zan ba da kyauta. Ya daga hannu ya faɗa. Wane ne, wane ne? Na'am, to. Na'am. Mutum ya aiki da kanshi. Na yanki wani bidiyo da aka sa malam jiya, aka sa shi ya je noma, yana noma, yana sharan gona. Sai na yanko wannan wurin, na jin na tura mana, na tutura mutane daban-daban su duba su ga cewa malam da kanshi ba fa zama yana zama cewa Allah ba ku mu samu ba. A'a, shi da kanshi yana fita yana nema. Saboda haka ka tashi ka nemi na kanka. Maganan ka tsaya kana bara, ko kai malami ne kana jiran matarka ta haihu ka je ka samu ciyaman na local government ka ce wai baka da ragon suna. Ka zama kenan banza, darajar ka darajar rago kenan. Ragon suna shine darajar ka. Ka nemi abin ka kai, in ya kawo maka ma ja'a na min gairi mas'alatin qabilnahu. Duk abin da ya zo ba mu tambaya ba sai mu sa hannu mu karɓa, amma kaka mika hannu kana karɓa. A taƙaice wannan shine abin da na koya a cikin muhadarar malam. Allah ya saka da alkhairi.
Yawa to shi da ka kyauta.
Allahu Akbar. Mun saurayi ƙarin ta'aliki daga bakin Dr. Muhammad Suleiman Adam, Chief Imam na Sultan Bello. Akar makalla, Allah ya saka maka alkhairi. Allah kuma ya mai da ku gida lafiya. Ajandan kusa da ƙarshe shine, akar makalla, kamar yadda yake a cikin ajandan mu akwai tarihin wannan masallaci mai albarka. Amma dai malam ya riga ya ba da a taƙaice. Illa iyaka kawai akwai bayan Allah wanda yake da dama wanda yake sun ba da gudunmawa a wannan masallaci mai albarka, kuma da dama Allah ya ɗauki rayuwarsu, muna buƙatar a sa su a addu'a. Abu na gaba, akwai 'yan kwamitin wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda malam ya faɗa, wannan shine faɗaɗa wannan masallaci karo na huɗu ko sama da haka. A daidai lokacin da 'yan kwamitin nan suka ga masallacin nan yana buƙatar ƙari, lalle ya kamata a faɗaɗa wannan masallaci. Kuma a akawun ɗin wannan masallaci babu kuɗin da ya kai ₦20,000. Allah da ikonsa, babanmu Malam Amiru, limamin wannan masallaci, muka shawarce shi Ya sanya ma wannan tafiya albarka. 'Yan kwamitin nan da suka dukufa wurin neman taimako don ginin wannan masallaci. A karmakalla akwai bawan Allah mutum da ya tal wanda yake ɗaga shugaban izalan wannan anguwa, Alhaji Babangida, shi ne ya ba wannan masallacin gudunmawan gida ɗungurungun. Aka sai da gidan nan ƙaranci naira miliyan 9, wanda yake shi ne aka asasa wannan masallaci. Akwai bayin Allah da dama irin su Alhaji Basiru, irin wanda yake lokaci ba zai ba mu daman mu ambace su gaba ɗayansu ba, irin su Speaker, irin su Honorable Kero, wanda ke kowa ya ba da gudunmawa. Kama zuwa yanzu wannan masallaci, bisa diya da muka bibbiya masu haƙƙi a wannan wuri da abin da ya shafi ginin wannan masallaci, an kashe kuɗi ƙaranci naira miliyan 35. Da haka bayan Allah su suka ba da wannan taimako. Da haka muna so malam ya musu addu'a, Allah ya saka musu alkhairi. Sannan kamar yadda ake gani aka makalla, har yanzu akwai sauran aiki a wannan masallaci mai albarka. Muna kira a jawo hankalin al'umma su sa hannun jarinsu su taimaka, domin mun daura sama. In ba a sa hannun jari ba, iskan damuna, musamman ruwan Kaduna, in an fara kamar ba zai tsaya ba. To lalle muna buƙatar taimako don a ƙarasa aikin wannan masallaci. Baya yoyo, amma akwai inda aka sa ba a sassa fila ba, an ɗaura sama ne. Da haka muna buƙatar a taimaka mana. Allah ya saka muku alkhairi. Kai tsaye zan gayyaci Alhaji Shehu Tijjani, hakimin Makera, Ciroman Zazzau, don ya tofa albarkacin bakinsa a taƙaice, don shine uban taro a wannan wuri mai albarka.
Ranka ya yau gaba. Gyara. Allah ya sa ka baka. Allah ya sa ka baka. Allah ya sa ka baka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. A jama'a, assalamu alaikum.
Alaikum.
Na yi farin ciki ƙwarai da gaske da tarar da wannan taro. Gani da cewa na yi tarurruka wajen guda uku yau. Mun yi jana'iza da safe a nan. Na fita na je wani taro na polio. Daga can na je wani taron kuma na sake dawowa na gudu saboda ina da labarin wannan taro. Ya farin ciki da murna da ganin su malam a wannan waje. A gaskiya na zo a makare, amma na samu waɗansu abubuwa daga cikin bayanan da na samu wanda yake nima na da ɗan damuwa akan wani magana daga ciki. Shine kamar maganan da malam yake na malamanmu na zamani. Malamai kuma za ka taras da azumi, kuma malami ne kuma zai hau mumbari yana wa'azi, yana zagin wani malami, yana kafirta wani malami. To ban san matsayin ma azumin shi ba, da kuma yadda kuma giba da sauransu da duk aka yi a wannan lokacin, kuma malami ne kuma yana da mabiya, wanda in aka tashi nan cikin mabiyan nashi sun rabu tsakanin biyan wannan malamin da mabiyan wancan malamin, za a je a haɗu an jima, daga nan rikici yake tashi. Muna da irin wannan kodayaushe. Malam ya jawo hankalinmu sosai akan abubuwa da yawan gaske, kamar maganar da ya faɗi cewa lallai ƙoƙari ka zama kana sarrafa wani abu, kana da sana'a. Da haka to malam, mu nan an sha mu da yawa mun warke, ana mana wawan kanawa. Duk noma an ka ta san mai, kamar yadda malam ya misali da wannan abun, za ka je ka samu guri ne ka sa mutanen garin inda za a taimaka maka wajen noma. Lokacin da ka je sai ka taras da abin da ka ba da aka yi, buhunan da ka sa aka shuke su a ƙasa, sai a kasa samun su ba in an yi girbi. Ka yana daga ciki. To don haka nan mu dai mun koma ɓangaren kiwo, muna taɓa kiwo. Kazalika kuma malam ya magana akan magana social media, wanda yake tsakani da Allah da yawa daga ciki za ka taras da mutane sun samu labari ne a social media. Wani labarin sai bayan shekara 5 ko 10 sai ka tsinci wani malami a mumbari yana labarin, kuma ainihin maganar ma duk ba haka ba ne. Na rasa yadda aka kirkiro shi aka sa shi a social media, amma za ka ga wani ya ɗauka ya zo ya gama gaya muku magana a kanta kamar shi ya gani an yi, kuma ya gama ma ya jagorance ku sallah da sauran makamantan wani. Wannan abubuwan suna da kyau mu jawo hankalin malamanmu waɗansu daga ciki da sauran mutanenmu. Malam ya magana maganar biyayya. A zo ana zaune wani kaga yana ƙiyayya da na gaba da shi, bai san laifin da wani ya ba, an ba shi labari shi sai ya fi wancan ma zafafawa. Kullum muna da wannan matsala. Ga inda ƙasa yake ƙara lalacewa, amma Allah ya yi mu da ranmu da lafiyarmu, kamar yadda malam ya bayani, za ka yi buɗawa ka faɗaɗa cikin ƙasa, ka je ka nemi dukiyanka, ka nemi arzikinka. Ba dole ne dan ka ga wani yana yin gina gidan mai ka ce dole kai ma sai ka yi gidan mai ba.
Ko dan wani da mota ka ce kai ma dole sai ka yi wani mota. Motar da wannan ya hau irin ta, ka ce kai irin wannan motar za ka hau, akwai matsala. Yanzu mun zo da gudu ne nan, muna da malaminmu da muke kallon shi, babban malaminmu. Yanzu an tashi muna tunani malam jirgin sama zai hau awa 1 ya isa Legas. To mu kana da mota, hau motanka, ka san zaka samu malam a Legas in ka tafi a hankali awa kaza zaka yi kai. Malam ga awoyin da ya zuwa wancan gurin. Amma muka saurare shi a hankali za mu fahimce shi, za mu gane inda yake tafiya. Wata rana za mu bi shi a jirgin nan mu. Ya kan ɗan bayanin da zan kenan. Sai kuma malam muna bayani abin da muke so mu faɗi wannan masallaci. Muna neman jama'a, muna da 'yan majalisar a nan gurin da kuma manyan mutane da suke taimaka ma wannan masallaci ba su gazawa. Tsakani da Allah muna neman a sa su a cikin addu'a, kuma muna ƙara kira gare su da jan hankalinsu da kamfanoni da muke da su a wannan gurin. Akwai kamfanoni ma da suke taimakawa, amma tsakani da Allah a cikinmu akwai masu ɓata abun. Kullum suna kamfanonin nan suna ƙarya. Kullum kamar yadda malam ya faɗi, baka da sana'a zaka je ka ce kaza ya faru, zaka je ka ce kaza ya faru. Wani zai je ya ƙarya da masallaci, wani zai je ya ƙarya da wani babba, wani kullum a kamfanonin ƙaryan da ake ke. Saboda haka nan ba su san wanne ne genuine case ba, ba su san wanne ne fake magana ba. Don haka nan muna neman su masu Allah ya taimaka in aka samu wani abu aka saka a cikin social media wanda ya dace aka duba a gani. Muna fatan Ubangiji Allah ya taimaka sa jama'a su kawo mana gudunmawa. Su masu taimakawa nan kar su gaza, suna da halin da za su iya ci gaba da yi. Muna jan hankalinsu da a taimaka a ci gaba da yi. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Yanda malam ya zo lafiya da shi da jama'an shi, Ubangiji Allah mai da su lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma hakimi, ɗalibin wannan makarantar ne mai albarka, kuma uwar gidan shi tana ɗaya daga cikin memba ko kuma mataimakiya na kwamitinmu na marayu. Muna fata Allah ya kare jagora.
Amin, amin. To alhamdulillah, kusan taro ya na malam ga numban da zai yi sallama, insha Allah zai ci gaba da samun wannan karatuttukan. Shine 08 ta WhatsApp 080 388 920. Babanmu Al-Imam Amir Abdallah don ya zo ya rufe mana wannan taro da addu'a a karamakal, kuma chief imam na wannan masallaci, kuma shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na Makera da Rankwata. Akarmakalla, bismillah.
Janar Abdulkadir Abubakar Mahmud Gumi. Janar, Allah ya kare girma.
Na'am.
Amin.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, na godiya ga Allah madaukakin sarki da ya kawo mu irin wannan rana mai girma mai albarka. Wato lokacin da 'yan kwamitin suka zo suka gaya min cewa za su gayyaci Dr. Sheikh Ahmad Abubakar Mahmud Gumi zuwa wannan wuri, sai na ji kaina ya wuni ɗingime ne, saboda ina ganin malam abu mai kankanta ba a zuwan malam nan. Saboda haka sai na tuna kuma sai na ce, a alhamdulillah, malam ba ma gida ba, daji ma ya shiga. Saboda haka shi alhamdulillah zuwa gida ba mai sauƙi ne gare shi. To alhamdulillah, malam ya zo ya yi mana karatu. Daman menene wahala ga karatu? Saurara da kiyayewa da aiki da abin da aka karanta. To Allah ya sa wannan abubuwa da ya gudana, Allah ya sa ya kare mu rayuwarmu na duniya da na lahira gaba ɗaya. Yadda malam ya zo ya mana karatu, da aka ce malam a Sheikh Murtala Nasir shi da zai ta'liq, to shi ya soma ma ta'liqin tun farko farko, kafin ma soma karatu ya yi ta'liqi din. Sannan ga Allah ya gabata malam, gashi na duka ya mana bayani. To ni alaka ta da zan nuna malam, Allah ya ji kan Malam Abubakar Mahmud Gumi. Ina da alaka da makarantarsa tun lokacin da yake karantar da mu, in ma ya tafiya Sheikh Haliru Binci shi ke karantar da mu. Ina wannan makaranta su ya haya yola da sauransu, duk ina wannan makaranta. Yanzu da za a buga ainihin kaset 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 na malam na karatu, za a samu sama da ɗaruruwa wanda ke ina cikin wannan makaranta ake karatu. Akwai lokacin da malam zai rufe karatu cikin watan Ramadan, Muna zaune a cikin nan, zuwa an jima can sai ga Sir Ahmadu Bello da shi da ministocinsa, ya zo ya zauna a wannan wurin. Alhamdulillah, aka gama wannan karatu, malam aka yi addu'a, aka tashi. Saboda haka Allah ya ji kan malam ya gafarta masa. Kuma ga abin farin ciki misali shine ga dokta muna gani. Allah ya sa mu gaba lafiya. Allah ya saka ma wanda duk suka.